A ce ba mu da sana'a, kuma ba mu da inda zauna, kuma wurin an ƙwace, to ina za mu shiga? Mi za mu zama? Mi ake so mu koma? To wannan kaman in aka mama kaman an kashe mu ne da ranmu. Ba mu da abin yi. Nan kaɗai ne muke sana'a, nan iyalanmu suke, nan 'ya'yanmu suke, har da jikokinmu, duk da muke ce da su. To an tada ka, bayan an tada ka kuma an murje wuri ya zama hanya, kuma ba ko naira ba a biya ka ba. Kuma wurin nan namu ne, ba na gwamnati ba ne, ba mu shahi ɓangaren gwamnati ba. Kuma inda wurin mu yake akwai waɗanda sun zarta mu ma gab suke da hanya, duk an biya su. To mu lahimi muka yi ma gwamnati.
Sunana Zaharaddini Ibrahim.
Zaharaddini Ibrahim.
Filin bugu, titin Kofar Guga. Abin da ke tafe da ni, hanya ce za a yi daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga, tagwayen hanyoyi. To ita ce mai girma gona ya sanya a yi. A lokacin da mai girma gona ya sanya a yi, muna murna da wannan aiki. Amma ya kasance mu an zo an mama awo a wuri, har ma an ba mu yalo ɗin takardu, ga su nan muna da shaguna guda bakwai. Amma yanzu dan ƙin Allah wai kuma yanzu an dawo mu ba za a biya mu ba. To shine muka ce tsakani da Allah ba za mu aminta ba, za mu yadda ba. Kuma mu duk wannan abin da aka zo ana yi, mun tabbata har ga Allah mai girma gona yanda yake adali ba zai yadda ya sanya a wannan aikin ba, sai dai wani ya sanya a wannan aikin. Don haka tsakani da Allah maganar mu mu kwance wani abu daga wajen mu ba za mu kwance ba sai an biya mu haƙƙin mu. Kuma wurin mu bai shahi wurin gwamnati ba. Wurin mu bai da alaka da wurin gwamnati. Wurin mu wuri ne tun kaka da kakanni, ko kakana na aka yi shi. A ce kawai an zo an ture mu wurin, an tada mu daga wurin, muna sana'a, muna cin abinci, iyalanmu na muke ci da iyalanmu, nan muke samun abin da muke samu, sai a waye gari a ce duka an tada mu. To idan an tada mu ina za mu koma? Ko so ake mu koma wace irin sabga ake so mu koma? To tsakanina da Allah, tsakanina ga wanda ya halicce ni Allah, magana mutum ya mutuwa tsaye, tsakanin da Allah ne ba zan yi mutuwa tsaye ba. Yawa, ba za mu amince ba, za mu yadda ba, kuma ba za mu yadda a taɓa mu wuri ba, ko ba gaskiya ba, tsakanin da Allah ba za mu yadda ba. Yawa, mu mun tabbata har ga Allah gona mutumin kirki ne, kuma mun tabbata har ga Allah gona mai adalci ne, kuma mun tabbata har ga Allah gona ba zai so a zalunci wani ba. Kuma wannan mulkin siyasa mu APC ɗin nan muna cikinta, da mu aka yi ta. Duk abin da aka yi gwamnatin APC mu da mu aka yi ta. Mun ba da goyon baya, mun ba da haɗin kai, duk abin da ake so a yi dangane da tafiyar gona ba abin da ba mu yi ba. To wannan sakamakon za a yi mu yanzu, wannan sakamakon idan aka yi mu shi sakamakon alheri ne aka yi mu, ko sakamakon me aka yi mu? To don haka muna kira ga mai girma gona, dan Allah, dan manzan Allah, dan mutuncin manzan Allah, dan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka. Mun dai san masoyin manzan Allah ne shi, ya taimaka ya biya mu haƙƙin mu. Dan Allah ya taimaka ya biya mu haƙƙin mu. Dan saboda in dai har ba a biya mu haƙƙin nan namu ba, tsakani da Allah ba za mu bari a ruguje mu wuri ba. Kuma dan Allah dan annabi a tura mutane, waɗan gona ya tura mutane a je a ga wajen mu, a tabbatar da ba a biya mu kuɗin ba. Ga yellow card ɗin takardun mu nan wuraren an bamu, ga su nan an bamu, shagunan mu guda bakwai, ga su an bamu. To wurin biya sai a ce an hana mu. Ko da a ce hili ne ke gare mu bakin ƙofar gida, hilin mu ne, ko mun gina shi ko ba mu gina shi ba, ai namu ne. Mutum yana da haƙƙi kan abu ne. To dan Allah dan annabi a taimaka mu, a taimaka mu. Allah ya taimaki Najeriya baki ɗaya, Allah ya taimaki jihar Katsina baki ɗaya.